Bai saba gudu ga yaƙi ba.
Masu kallonmu da sauraronmu ko'ina a faɗin duniya, ina yi ma kowa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi ma kowa barka da wannan lokaci kuma da barka da shan ruwa. Sannan kuma ina farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shirin wanda nake gabatar muku mai taken Kundi, wanda yau insha Allahu, duba da ƙorafe-ƙorafe da ake samu, nake samu musamman ne na ɓangare, ina magana amma bana magana Kudawa, wanda suke zargin cewa ba su jarumai ne ko yaya, wanda kuma ba haka ne ba. Sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Kwana tashi. Yau dai Allah cikin ikon shi, akan wani dalili na wani bawan Allah da ya ƙalubalance ni akan Yar Mage kwanakin baya kaɗan da aka samu dambe da Bahagon Alkansila. Tun wannan lokacin ƙalubalen nashi na cewa Yar Mage bige-bige ne, wata ba daidai nake da burin gabatar da wannan kundin. To akan haka ni dai abin da zan fara faɗi cewa Yar Mage ƙwararren ɗan dambe ne wanda duniyar dambe a yau tsarar shi da masu irin ƙira shi, idan ma akwai irin su, to ba su da yawa. Don yi ma wannan shirin ɗaiɗai da kuma tafiya akan yadda mutum zai samu sauƙin fahimta, na raba shi ne gida kamar biyu zuwa uku. Na farko, yanayin damben Yar Mage da matashin ɗan dambe wanda ke tsara shi ko kuma na ƙasa shi daban. Takin damben Yar Mage da waɗanda ke na saman shi daban. Takin dambe na Yar Mage da waɗanda ke da yasan suna da haɗari ko kuma tsabar ƙarfi daban. Haka zalika idan ya san makasarka. Da wannan zan ce bari mu fara da waɗanda ke tsara shi, wanda na farko wanda zan fara kawowa shine Shagon Bahagon Alaka Oji Abba kenan, wanda wannan damben an yi shi cikin Kano. Idan za ka kwanta da hankali kalli damben, za ka lura da cewa Yar Mage a bai cika tsayawa ma a yi dambe ba, wanda duk yadda za ka zaburo ka zo, za ka zo ka samu bainan. Amma da yake Abba, ko dai ka ce tsara shi ne ko kuma ka ce Yar Mage yana sama da shi, ka ga riƙe shi a hannu yana duka har ya kai shi ƙasa. Wanda shi ma wannan kuma autan autan ɗan Banza ne, wanda wannan damben an yi shi a cikin gidan damben Idris Ɓamɓarewa wanda ke Marabar Yanya, gidan ɗaukar fansa, gidan a ɗauki ba daɗi, gidan raba gaddama, inda a yanayin damben za ku ga Yar Mage ma shi yake bin shi a autan auta, wanda kai tsaye kuma za ka ga yana yin tayin cikin autan auta, wanda idan kuma ba da babban ɗan dambe da zai yi ba, ba haka abin yake ba, wanda insha Allahu duk wayannan zan tabbatar muku da su. Yar Mage bai ma cika bin mutum haka ba, amma wannan kamace da yana ƙasa da shi, ai babu wata magana. Kaga yadda ya zo ya mai shi ke bin shi har ya kai shi ya bige. Haka zalika mutum mai natsuwa da zama wuri ɗaya bai samun za a Yar Mage kamar wannan bawan Allah. Haka zalika da kuma Dogon Shege, irin damben Dogon Shegiyar mota. Yar Mage damben da yake so guda biyu ne, na kwanciyar hankali, ba kwanciyar hankali wanda kowa ke magana ba. Zan nuna muku shi insha Allah. Wannan dambe ne tsakanin Yar Mage da Bahagon Wuta Wuta, wanda shi kuma an gabatar da shi ne a cikin gidan damben Katsina. Wanda shi ne da na ku duba za ku ga yadda Yar Mage zai riƙa shiga shi da kyau da kyau. Dalili kuwa saboda za ka iya cewa ko dai Yar Mage yana sama shi ko kuma tsara shi ne, wanda idan muka je ga na manya insha Allah za ku kuma ba haka ne ba. Ku duba ga riƙe shi fa ya bibbige shi har ya kai shi ya baro. Sannan wani babban abun mamaki, duba da cewa ba goberin Gurmaɗa babban ɗan dambe ne kuma mai girma, wanda idan ba ka san dambe ba za ka haɗa shi da Yar Mage ba. Amma me ka tsaya ga hanyar da Yar Mage bi ta fasaha da kuma wayo, duk yadda ake wannan abun, shi buƙatar shi kawai ya samu duka ɗaya ya yi ma Bagobiri wanda zai taɓa shi, wanda zai taɓa Bagobiri, wanda da ya samu wannan kisan. Sannan kuma yawwa, idan za ku duba za ku ga duka ɗaya ma Bagobiri, Bagobiri da ya je shi kuma sai ya kauce ya zame. To yanzu ya tabbatar da dukan da ya ma Bagobiri ya taɓa shi, don haka a nan me zai yi? Zai zo ne ya ida shi, kuma haka abin ya faru. Wanda shi fa Yar Mage in kauciya ne da zamiya a dambe, ba ma dukkan mai haƙuri ma zai iya dambe da Yar Mage ba, saboda yana da wuya ka kawo bugu 10 ka ce dole dole ka samai ma a uku. Haka zalika wannan dambe ne da ya da Bahagon Rambo, wanda ku duba yadda yake ta yin cikin shi, ku duba ku ga yadda yake ta yin cikin shi, ya tsaye da kafa ana ta ɗauki ba daɗi ya zo ya bige shi, wanda idan da babba ne ina wane mutum. Wani babba abin mamaki shine Dambe tsakanin zakakurin ɗan dambe matashin ɗan dambe na ɓangaren Jamus, wato Bahagon Inda da 'Yar Mage, wanda bayan an yi mugu mugun ɗauki ba daɗi, da ƙarshe dai shi 'Yar Mage shi ya bige Bahagon Inda. Wanda ina so mutane su fahimci da wani abu ƙwara ɗaya: 'Yar Mage ƙwarewar dambe shi ta wuce duk yadda kake tunani. 'Yar Mage a zahirin dambe bai ima Inda, Bahagon Inda, wallahi da ima Bahagon Inda, amma ne ya san Bahagon Inda, ya san matsalar Bahagon Inda. Babban abin da zai mu Bahagon din wannan, idan za ku duba, duka ne yake ta kai mai. Bahagon Inda muguncin duka ne da shi kamar bala'i, amma ne ya tabbatar da cewa Bahagon Inda yana da matsalar haƙarƙari, wanda wannan ya amfani da shi ya riƙa a yi ma Bahagon Inda haƙarƙari, inda daga ƙarshe dai sai da ya bige shi. Wanda idan za ku duba duk wannan dukan da yake mai ba, Bahagon Inda bai kai ƙasa ba, yana samun Bahagon Inda, sannan gudu yake idan yana da mamaci. 'Yar Mage ya kai dan mai shege, amma ku tsaya ku duba ku ga me za a yi, wanda za ku ga zai nemi ƙasan a shi Bahagon Inda ne ya riƙe mai haƙarƙari, wanda wannan ke nuna ai ya san Bahagon Inda ne. Kun gani, ga haƙarƙarin na ya mai, ya ƙara mai wani, ya ƙara mai wani. Ku duba hannun shi ku gani, ya ƙara mai haƙarƙari ne ya ƙare da shi. Wanda mafi yawan kisoshin da ake ma Bahagon Inda haka ne. Ni na san Bahagon Inda sani na ƙwarai, kuma duk wanda ya san nan dai ya san Bahagon Inda. Wanda banda wannan haƙarƙarin, Bahagon Inda da zan ce wallahi ba wai 'Yar Mage ba, wayanda suke iya dambe da shi kaɗan kaɗan ne. Rigiji gwabji. Dambe tsakanin 'Yar Mage da Ramadan Garba Ramadan, wanda an yi shi ne a final na damben mota na jihar Kano, wanda na farko ma an yi aka kare babu kisa. Wannan shine dai na biyun wanda kisa ya bayyana, wanda idan za ku duba za ku ga Ramadan Garba da manya ya yi amfani da kwarewa ne da kuma a gaggawa 'Yar Mage, wanda a wannan ma damben ku duba ku ga abin da ke bigi 'Yar Mage, jifa daga nesa, yadda yake ma wayo ya jeho ma hannu. To idan kana da ƙarfi sosai, what is this, kai kuma daga nesa idan kai ma 'Yar Mage samu na ƙwarai kwara ɗaya, za ka yi karewa da 'Yar Mage. Amma in dai ba haka ba, sannan kuma kamar irin damben da yake ma na ba zata, lokacin da duk za ka tunanin 'Yar Mage zai zo, ba a lokacin zai zo ba. Lokacin da za ka je kai zai soye, to kun ga mangare ne ya mai ya kai shi. Lokacin da zai soye ka, za ka je ka kai kanka. Wanda shi ma fa 'Yar Mage ya bige Ramadan Garba, wanda ni kuma wannan kisan dai ban san a ina zan aje shi ba tsakani da Allah, dan dai ban san dalilin wannan kisan ba tsakani da Allah. Amma dai babban abin da nake fahimta a nan shine cewa 'Yar Mage yana neman taimako, wanda a ka'idar dambe ba laifi ba ne ba. Sai dambe na gaba tsakanin 'Yar Mage da Garkuwar Kurma. To a wannan damben dai wayo ne ya haɗu da wayo, iyawa ce ta haɗu da iyawa, zamiya ce ta haɗu zamiya, suya ce da ta haɗu da suya. Wanda Garkuwar Kurma, duk wanda ya san shi kaf a Najeriya, kawo ƙarya ne ka ce magarkuwar Kurma bai san dambe ba. Wanda da haɗuwar shi da shi 'Yar Mage sai ya zama da cewa abin duk ɗaya ne. Sannan Garkuwar Kurma mutum ne wanda idan yana dambe yana sauraron abin da ake gaya mai a gefe, wanda daga ƙarshe dai da a damben ya ƙici ya ƙi canyewa, a bayan fili kocin shi zai riƙa ce mai, ka yi ƙoƙari ko baka bige shi ba mana ka nemi point. Wanda za ku ga ana faɗar haka, ku duba ku ga ya cikin 'Yar Mage kuma ya iya zame ma duka, sannan kuma ba Garkuwar Kurma ya iya duka. Wallahi Najeriya, duk yadda ake sanin dambe, Garkuwar Kurma ya san dambe. Banda Garkuwar Kurma ba mai iya ma 'Yar Mage irin wannan abin. Garkuwar Kurma ba gudu yake ba, ba fa gudu yake ba. Abinda 'Yar Mage ke yi shi yake. La ilaha illa, kaga ƙasa a fuskar 'Yar Mage, subhanallahi, la haula fi sha'atillahi, kai hannu bala'i ne. Haka zalika sun sake wannan damben fa a Dambe Warriors, wanda still yadda aka yi damben wannan na Dambe Warriors da haka aka yi wancan, wanda banda tabbacin ga a yanzu ga wanda aka fara ciki, amma dai duk tafiya ɗaya ce. Wanda ku duba ku ga yawa ya bige shi. Garkuwar Kurma idan a ɓangaren dambe ne na wayo, wanda ina da burin insha Allahu ranar jajibur shi zan kawo wannan kundi na Garkuwar Kurma bi idinillahi. Ya kai shi ƙasa, saboda 'Yar Mage ta hanya fa ɗaya zaka bi ka ƙware fa 'Yar Mage. 'Yar Mage idan ka mai bugun da kaga ya kama shi, to gatan ka guda ka bari ya huta. Haka zalika idan ka tabbatar da kafi 'Yar Mage ƙarfi, to sai dai daga nesa ka jefa hannunka ka wuce da shi.
A dambe ɗaya ne Garkuwar Kurma ya mai kisa wurin nawa, wanda Garkuwar Kurma ya fahimtu da cewa 'Yar Mage ya riga ya jigatu. Wannan kuma da ma a dambe Warriors sai Garkuwar Kurma bai bashi chance ba ko kaɗan ko misƙala zarratin na huta, wanda shi ka shi 'Yar Mage idan shi ne kuma abin da zai yi ke ɗin kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dambe ɗaya ne amma fa an ma 'Yar Mage kisa a wannan damben alal aƙalla huɗu zuwa biyar, wanda damin dambe Warriors kun san yadda yanayin damben yake, wanda shi ke dalilin da ya samu da yawa ake kalubalantar damben. Ya sha bambanci da damben mu na gargajiya wanda da an bige ka kai ƙasa. Kuruba nan fa zai mai wurin kisa na shidda ne ko na nawa, jiga jiga, wanda shi dai Garko Kurma har yau yana daga cikin waɗanda 'Yar Mage suke da takaicinsu, wanda ba jima ba ma kwanakin nan an yi fira da 'Yar Mage inda ya tabbatar da cewa idan Garkuwar Kurma zai mai kisa 100 ba zai kyala Garkuwar Kurma ba. Yana takaicin shi lalle sai ya bige a Garkuwar Kurma. Wanda ke da damar da zai bige Bahagon 'Yar Mage duk lokacin da aka haɗu shine Bahagon Ramadan, saboda Bahagon Ramadan bai da natsuwa a dambe, amma kuma rashin natsuwar shi ta sha bamban da irin ta su a Dogon Messi, saboda shi fa idan zai zo shi Bahagon Ramadan yakan duba ina ne zai yi duka. Ku duba ku gani, saka saka ya kare da 'Yar Mage, wanda wannan ya tabbatar da jaruntakarsa, wanda idan dai ba haka za ka ma 'Yar Mage ba, idan dai baka da natsuwa, to bayar za a yi ka bige shi. Wanda wannan damben still an sake maimaita shi fa a cikin garin Katsina, inda still dai damben haka ya kama kamar yadda kuke gani, hauka rikiki, karka bar 'Yar Mage ya huta. Wanda kuma a shi Bahagon Ramadan idan yana zuwa din ba haka kawai yake zuwa ba, yana duba wurin duka ne sannan ya je, ba irin Dogon Messi, irin a rashin haƙurin Dogon Messi ne ke gashi a Bahagon Ramadan ba. Sai ka ce to 'Yar Mage ma ya bige shi. Eh sosai, 'Yar Mage ai yana da dabarar damben da zai iya bige kowane ɗan dambe a Najeriya, wanda zuwa ƙarshen wannan dai insha Allah ai za ku tabbatar. Wannan nan ya ga duka ya kama a shi Bahagon Ramadan ne yayin da bai bashi ya huta ba. Kuma musamman yana gaya muku cewa 'Yar Mage yana da ga cikin 'yan dambe wa'anda suna neman taimako daidai gwargwado, wanda wannan damben shi ma an sake shi ne dai duk nan dare ne cikin fa garin Katsina, wanda bai yi kisa ba, wanda bayan shi ma sun yi ta dambe fa babu kisa. Kuma a shi 'Yar Mage bai samun sauƙi wurin a Bahagon Ramadan, duba da kamar zai buge shi a tsare shi ne, saboda wannan zahiri shi ma an yi shi ne dai na a cikin gidan Idris Ɓanɓarewa wanda ke Marabar Nyanya, wanda shi ma dai an yi mugu mugun ɗauki ba daɗi, amma dai damben daga ƙarshe ya tashi babu kisa. Amma fa abin da nake so mutane su iya fahimta a nan shine jinjina mai 'Yar Mage za ka yi, saboda ɗayar mage fa ya kai namijin da ake kira namiji, ya kai namijin da ake kira namiji, ya kai mai dabarun da ake kira mai dabarun dambe. Wanda a wannan dambe idan za ku duba za ga cewa kamar shi Bahagon Ramadan bai da lafiya ne, duba da cewa bai da haƙuri. Dan dambe na gaba kuma wanda a yanzu kisa ma shidda a 'Yar Mage mai, wato shine Dogon Messi. Abin da ke faruwa shine Dogon Messi bai da haƙuri a dambe, shi kuma 'Yar Mage daman ya fi san ɗan damben da zai kawo kanshi da kanshi, ba fa irin Bahagon Ramadan ba, saboda Bahagon Ramadan yakan duba inda zai duka, sannan kuma Bahagon Ramadan lokacin da duk zai doke ka da ƙari yake tafiya, yayin da shi kuma Dogon Messi ba ruwan shi da ƙari, duba da yana da rinjaye ta ɓangaren tsayi da komai, amma fa a gaban 'Yar Mage, 'Yar Mage bai ɗauke shi komai ba, saboda me? Bai da haƙuri. 'Yar Mage yana son wannan kalar damben ne saboda ne a lokacin da zaka zo ka kawo duka, 'Yar Mage zai kauce, shi kuma kafin ka koma zaka koma ne tare da hannun 'Yar Mage. Inda dai haka ya bige a Dogon Messi ne a wannan damben a cikin garin Kano. Haka zalika daga cikin dambayan wannan dai na Katsina ne, wanda idan za ku duba da kyau ku ga Dogon Messi bai da haƙuri, ya kai mai duka, amma ku duba dukan da ya jefa bai ma same shi ba, wanda a yake da yake da fifiko na tsayi. Na'am, ya ci gaba da jefa hannu ba tare da duba ba, wanda wallahi inda kawai a shi 'Yar Mage yake samun sa'a Dogon Messi kenan. Sannan kuma 'Yar Mage daman ya iya suya, idan ya yi suya din, idan baka da natsuwa zaka je ka kai kankani, amma lalle duk zaka kai mai duka Tare da kai zai dawo, shi kuma zai mamaye ka ne can lokacin da baka yi tunani ba, kai kuma lokacin 'Yar Mage zai kai mai duka, wanda haka ya faru a wannan damben. Ya taɓa Dogon Messi ne, wanda a matsayin Dogon Messi na babban ɗan dambe, akwai wani abu da ya kamata ya amfani da shi a damben da zan nuna muku na gaba, cewa idan dai har wani yana samun sa'a na kawai yau sai na ga jajen raba abu kaza na samu sa'a shi, me ya kamata? Sai in natsu da wannan abun duk lokacin da za mu yi dambe da shi, in riƙa bi ta wannan hanyar dan neman dacewa. Kuma mamaki Dogon Messi bai haka ba, ba komai ne ba illa damben da Dogon Messi ya bige 'Yar Mage a cikin gidan Idris Ɓamɓarewa, wanda ke Marabar Yanya, gidan ɗaukar fansa, gidan raba gardama, gidan ɗauke ba daɗi. Wanda a damben idan za ku duba za ku ga damben na yau ya bambanta, wanda da farko dai a 'Yar Mage ya fara sata Dogon Messi ya kai mai duka, amma da Dogon Messi ya natsu ya je hannu karo na ɗaya, wanda ku duba ga karo na biyu yana jewa hannun da yake sun matse sai ya same shi, aiko ya kai shi ya baro. Wanda ni a dan Messi abin da ya kamata ya yi tunani da wannan. Sai kuma dan dambe na gaba, wanda a wannan damben a 'Yar Mage ya bige shi ne Bahagon Ali Kansila Ƙarami. To shi dai wannan babu wani bayani da za ka yi, kamar irin yanayin dambensa ɗaya ne, kowa wayo ne da shi. Wanda idan za ku duba wannan kisan da kyau, ku dube shi, wanda 'Yar Mage ya ma shi Bahagon Ali Kansila shi cikin garin Katsina, ku duba inda ya same shi. Kowannen su ɗan dambe ne, kuma yanayin damben su ɗaya na ƙwarewa ne da wayo, amma kuma idan sun taka wallahi sai an tashi, ba yadda za a yi kace ga wanda zai bige wani. Saboda me? Saboda kowa yana dabarar dambe a cikinsu, sun yi tarayya a wurare da yawa ba kaɗan ba. Wanda shi ma fa Bahagon Alkansila Ƙarami ɗin ya bige 'Yar Mage a cikin gidan damben Katsina, kamar irin kisan da shi 'Yar Mage ɗin ya mai, wanda duk mai kallo zai ga a ya ga kisan da 'Yar Mage ya mai. Wanda ku duba shi kan shi wanda zai yi ma a shi 'Yar Mage, inda ya sa 'Yar Mage sallah babu alwala a cikin tabo. Wayanda ke wahalar da 'Yar Mage a dambe, ko kuma in ce ke ɗauke da ba daɗi ko babu kisa, na farko wanda zan kawo shine a kullum Garkuwa Goje, wanda wannan damben sun yi shi ne a cikin garin Kano, wanda shi kan shi a kullum bai bari ne 'Yar Mage a ya huta. Wanda shi kuma 'Yar Mage abin da yake nema a dambe kullum space. Idan yana da space kuma ya samu natsuwa a gurinka, to ta nan zai iya satakka ya yi ma duka mai kyau ɗaya wanda zai kama ka, wanda ya san da ya ma haka to lalle lalle ya san ya riga ya targaɗa ka, wanda shi kuma ba zai bari ka huta ba. Idan ka bugo ba za ka same shi ba, yayin koma ka kuma za ka koma tare da hannun shi 'Yar Mage. Wanda wannan damben an yi shi a cikin garin Kano dai, an yi mugun ɗauki ba daɗi, amma dai daga ƙarshe damben bai kisa ba, wanda shi ma dole a jinjina ma 'Yar Mage akan wannan. Haka zalika wannan nan ne tsakanin shi da Bahagon a Junior Ramadan, wanda aka yi cikin garin Katsina. Junior Ramadan wani nan dambe ne wanda shi kan shi damben shi yana wahalar da 'Yar Mage ba kaɗan ba. Me yasa na ce haka? Saboda yana da cin duka kuma yana ɗauke wahala ai tai ai tai, ba abu kaɗan zai sa kaga Junior yau ya yi tsaye akan gajiya wai ya ce ba zai iya dambe ba, ma taɓa ba ma a tarihi, wanda 'Yar Mage ya bai mai kuma 'Yar Mage a ƙarshe wannan damben ya tashi babu kisa. Na uku shine Aljanin Bahagon Nasarawa, wanda shi kan shi kamar irin damben su ɗaya da 'Yar Mage, yana da dabarun dambe, wanda wannan damben da suke bugawa za ku ga a nan har 'Yar Mage ya bige shi a makoshi inda har ya kwaɓin laka, amma dai bai riga ya kai ƙasa ba, inda 'Yar Mage ya bi shi, wanda shi kuma tabbas a yadda 'Yar Mage ke damben shi ma haka zai ma 'Yar Mage damben. Yana da kauciya, yayin da kuma kaje zai je hannun ki, kaga yana da kauciya. Duk da 'Yar Mage bala'i ne ta saman iska ma zai iya riƙa jeho ma hannu, wanda ku duba ga duk lokacin da 'Yar Mage zai zaburo, shi kuma zai sa hannu ne sai tare 'Yar Mage, sai rage mai ƙarfi. Haka zalika 'Yar Mage na da wani salon dambe idan zai yi da ɗan dambe wanda yake tunanin ya fi ƙarfin shi, shine saurin kaiwa ya kauce, wanda kuma a wani lokacin za ga 'Yar Mage ya tsaya ana amarya, wanda lalle lalle duba da kira da kuma yanayi na shi 'Yar Mage za ka jinjina mai. 'Yar Mage yana cin duka sosai fiye da yadda a mutum ke tsammani, musamman dukar, amma ba kowace ba. Akwai kalar dukar da 'Yar Mage sam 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 baya a cinta. Wannan dai dambe ne da aka yi tsakanin shi da Silaka a nan cikin gidan nan Katsina, wanda idan shamaki ne ma haka za a ga ana yi. Wani babban abin mamaki shine dambe Tsakanin 'Yar Mage da Autan Mamman wanda aka buga shi a cikin garin Kano, wanda shi ma wannan nan ya tashi babu wanda ya bige wani. Amma wani abu da mutane nake so su fahimta ga wannan damben shine, shi fa Autan Mamman idan ya same ka yadda yake so sai ya gama awo ne, wanda shi kuma 'Yar Mage a ba haka yana da buƙatar irin wannan, saboda idan ka taso yana da ƙoƙarin kauciya, wanda duk da dai Autan Mamman sai da ya gana mai a ya buɗe mai gidauniya ta balbalin bala'i na duka. Ku duba wannan dukan, duk a cikin 'yan dambe waye Autan Mamman ke ma duka haka har yana samun shi wanda zai ɗauke? Duk da dai a lokacin da ake wannan damben shi Autan Mamman bai daɗe da jawowa daga injury ba, amma dai lalle lalle 'Yar Mage ya kai 'Yar Mage baki daɗin goyo, wallahi baya daɗin goyo. Duba da wannan damben fa an yi shi a cikin garin Kano, wanda da ƙarshe dai a bayan da aka ƙare, ku duba ku ga, ku duba ku ga yana ta kauciya ne fa, ba lalle autan, amma Autan Mamman ya sassame shi, wanda dambin ya ɗau zafi, wanda za ku ga 'yan kallo sun zo har kusa da wurin, wanda da ƙarshe dai bala'i sai da kai 'Yar Mage bayan fili. Amma fa ya dawo cikin filin da niyya a cigaba da dambe, amma bai samu ba. Babban abin dai gaba ɗaya dai babu kamar damben 'Yar Mage da Sarkin Dambe Garkuwar Cindo, wanda ku duba wannan damben an jigatu. Wannan damben ba shine karo na farko ba, kuma a lokacin da aka yi wannan damben, tsakani da Allah ni dai na yi tunanin daga wannan damben 'Yar Mage ya gama dambe har abada. Ko baka son sa dole ka gaya mar Garkuwar Cindo dan dambe ne wanda yake da tactics ɗin dambe wanda ba kowane ɗan dambe yake da shi ba, wanda a wannan lokacin da za ku ga shi ke bin a 'Yar Mage yana kai mai duka. Sannan a inda Garkuwar Cindo ma ya samu sa'a fita ga 'Yar Mage a wannan damben shine shi Garkuwar Cindo dan dambe ne mai mugun cin duka, wanda shi kuma yana daga cikin waɗanda ke samun sa'a 'Yar Mage, ko dai ka bige su ko kuma su su bige ka, wanda duk yadda ake duka idan za ku duba kowa ya san Sarki Dambe Garkuwar Cindo. Kwatsam a gaba kuma sai gashi muka ga wai 'Yar Mage ne ya riƙe Garkuwar Cindo yana mai wannan hukuncin. Ku duba ku ga 'yar Garkuwar Cindo ne da runguma da 'Yar Mage. Garkuwar Cindo, kai, 'Yar Mage ya kai jarumi. Ku duba ku ga akwai bugu-bugu wanda ya yi ma Garkuwar Cindo su, wanda idan da ba Garkuwar Cindo ne ba wallahi babu wanda zai ɗauke shi, wanda damben fa ya kai haddare aka. Ku duba yadda 'Yar Mage ne fa ya riƙe Garkuwar Cindo, ku duba yadda yake dukan shi, ku duba kujerar da Garkuwar Cindo ya kaɗan ya rage fa ya faɗi. Ku duba, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babban tafiya ga damben 'Yar Mage, babban tafiya da mai 'Yar Mage. Jama'a, wannan abun ba laifi bane ba, shine tambaya. To wanda ya sha wahala sai gashi kwatsam muka zo muka ji wani wannan bidiyon da wani abun mamaki 'Yar Mage na faɗa kamar yadda za ku ji.
Saboda abin da ya sanya ai final ɗin ma ni na bari Dogon Sharfi ya final ɗin. A gane?
Me kun kuyi da shi?
Eh, saboda Ba wai tsoro ba, a'a.
Tsoron shi kake? Girman shi kake gani?
Akwai wanda ya riga ya yi ƙarfin ka. Kuma in ka matsanta mai za a iya samun matsala. Ka gane? Ba wai tsoro ba ko wani abu ko wani, a'a.
Na fahimci kamar su muje.
Yau ya fi ƙarfi na ne. Ka gane? Shi ya sanya na ƙyale shi.
Cewar shi ba zai iya dambe da Babu Alkansila babba saboda ya fi ƙarfin shi.
Ya fi ƙarfi na gaskiya.
Kwatsam muna ana zaune ba da wata jimawa ba gab da zuwa a ko kuma in ce dai yan watanni kaɗan kafin zuwa azumi, sai kawai aka ji an sama a da Bahagon Alkansila dambe da 'Yar Mage, wanda wannan damben muna yi sharhin shi inda na ce tun da dai 'Yar Mage ce zai iya, kuma yana iya faruwa, wanda akan wannan dalilin sharhin da na yi kafin wannan damben, uwata ta sha zagi da tsinuwa kamar wadda ta saɓa wa Allah, wanda ni kuma abin da na sani shine Allah baya da dole. An zo an taka wannan damben kamar yadda aka yi sanarwa a nan dai cikin garin Katsina, wanda mutane da yawa abin da suke dubi kawai da an zo wannan damben an taka, ai Bahagon Alkansila kawai zai bigi 'Yar Mage ne kawai a wuce. A'a, 'Yar Mage baki daɗin goyo aka ce fa, 'Yar Mage baki daɗin goyo aka ce. Shigowar 'Yar Mage, idan zaka dubi fuskar shi kaga alamu na tsoro ko na wani razana babu, wanda lallai ina ta maimaita muku, wanda a ka'idar dambe sanin ciwon kai ne shine neman taimako, wanda idan za ku diba 'Yar Mage ya je ne ya nemo shawara a gurin abokanansa nan bayan, kuma muna tunanin ya yi amfani da shawara, wanda abinda aka tunani ana fara dambe kamar yadda aka yi haka ba tare da ɓata lokaci ba, ya Bahagon Alkansila zai bige shi, wanda shi ko 'Yar Mage dambe irin da Bahagon Alkansila ba shi ne damben da ya cika targaɗa shi ba. Ku duba samun da ya riƙa yama Bahagon Alkansila.
La haula wala quwwata illa billah. Allah ba shi da dole. Ya tsaye da kafar shi, an yi dambe iya dambe, duk da dai daga ƙarshe raunin hannun shi 'Yar Mage ya tashi, wanda baya da zai dole ya ɗaga ya ban ma a shi Bahagon Alkansila Babba winner. Amma abinda za ku yi, ku duba dukan da yake yi wa Bahagon Alkansila, ku diba fa, ya tsaye da kafa ne. 'Yar Mage yana dambe da Bahagon Alkansila, damben da na ce komai zai iya faruwa, na sha balbalin bala'in zagi a kan shi, sai gashi cikin ikon Allah kuma abinda aka tunani Allah baya da dole, haka ta zo ta faru. Bahagon Alkansila duk wani effort nashi yayi, sannan gudun da ake tunanin 'Yar Mage yana yi ma a dambe, more especially in yana dambe da 'yan dambe masu hatsari, to a ranar da ya dambe da Bahagon Alkansila, a ranar da suka yi wannan damben da shi da Bahagon Alkansila Babba, ba a ga ya yi wannan guje-guje ba. A duk Hausawa sun ce duk wanda aka ma a murna haihuwa, wata ran sai mai baƙin ciki na mutuwa. Daga cikin waɗanda su kuma yanayin damben su ke gagara 'Yan Mage, na farko wanda zan kawo shi ne a Autan FBS, wanda wannan nan da nake gani an yi shi ne a dambencin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto a cikin garin Sokoto. Bayan da an yi mugun ɗauke ba daɗi, Autan FBS ya yi amfani da ƙwarewa da kuma iko na ƙarfi, yayin da ya bugi 'Yar Mage ya kama shi, bai bar shi ya huta ba sai da ya buge shi, wanda ke duba da cewa lalle lalle shi kan shi Autan FBS nan a jinjina mai cewa masanin dambe ne, kuma insha Allah ya jima yana ganin damben 'Yar Mage, wanda dai shi wannan shi ba shi damar hidda 'Yar Mage ga wannan a gasa ta motar gwamnan jihar Sokoto wanda ya gabata. Dan dambe na biyu shine a Alhassan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda kamar yadda tun baya na yi muku bayani, na ce muku idan mai ƙarfi ne, to lalle lalle idan 'Yar Mage zai dambe da shi, za ka ga ya kama cikinsa ya natsu, ya natsuwa, duba da cewa ya san cewa komai na iya faruwa. Yanda still shi ma 'Yar Mage idan za Alhassan, idan za ku duba, hannu ya jefa mai daga nesa ya ƙare da shi, wanda daman baya na gaya muku, wanda Ramadan ma haka ya mai da sauransu suna nan da yawa. Haka zalika na ƙarshe darun matashin ɗan dambe mai jini a jika a wannan lokacin, wato Dogon Bahagon Zayyanu, wanda shi ma ƙarfan mutum ne, wanda shi ma a wannan damben za ku ga 'Yar Mage a ya natsu, bai shiga shi anyhow, amma kuma daga ya samu dama ɗaya guda, duba da cewa na da ƙarfi sosai, yana yi ma 'Yar Mage zuwa ɗaya ya ƙare da 'Yar Mage, yayin da 'Yar Mage ya riƙa fita, wanda wannan al'adar ce. Babu abin da ya sa na sallama mai 'Yar Mage a dambe kuma da yake bani mamaki sai wannan kisan da ya ma Bahagon Zayyanu a dambe Warrior, saboda wanda ya san a duniyar dambe, duk wanda ya san Bahagon Zayyanu ya san ba duk a namiji ke iya mai wani duka ya faɗi ba. Haka zalika sai kuma wani dambe na ga an yi da 'Yar Mage da Alasan a cikin garin Kano, wanda idanuwanku suna kallon wani tashin hankali da balbalin bala'i da ya faru. A ce 'Yar Mage ne ya ɗauki wannan daga ɓangaren a shi Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Lalle wannan ba abin mamaki ne ba, kuma ba ƙaramin abin mamaki ne ba da jinjina mai 'Yar Mage a duniyar dambe. Jama'a, insha Allahu yau da ƙarshen wannan shirin kenan, wanda yana tabbatar muku cewa da yadda Allah gobe ma za mu azo muku wani shirin ko kunnin waye, bi izinin lahi gobe za ku gan shi ƙayatacce ne, wanda kamar yadda kullum nake faɗa, Allah ya taimaka mana, Allah ka yi mana abin da ba ma iya makanmu, Allah ka ba mana asiri duniya lahira. Da wannan ni Shamsu Shagon Niga nake cewa a sharu an sharu a sharuwa lafiya, kuma ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.